Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mashi, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga sharrukan kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, haka wanda Allah ya ɓatar, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsu zuwa ranar alkiyama. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar tsoron Allah, kar ku kuskura ku mutu ku koma zuwa gare shi face kuna riƙe da imaninku. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya kuma halitta ma wannan rai matatta, ya halitta ma wannan rai matashi, ya kuma yaɗa daga tsakaninsu su biyu maza da mata a bayan ƙasa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon shi, ku kuma kiyaye zumuntaka wadda take a tsakaninku. Lallai Allah mai sa ido ne akan ayyukanku. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance na gaskiya, zance kyakkyawa. Idan kun yi wannan, Allah zai gyara muku ayyukanku, zai kuma gafarta muku zunubanku. Lallai wanda ya yi wa Allah ɗa'a, ya yi wa manzan Allah ɗa'a, ya samu rabo-rabo mai girma. Bayan wannan, mu sani lallai mafificin zance, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Mafificiyar shirya kuma ita ce shiryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin ayyuka da al'amura su ne ƙagaggun al'amura da ake liƙawa cikin addini. Kowane ƙagaggen abu a cikin addinin Musulunci na ibada, wannan abu bid'a ne. Kowace bid'a kuma ɓata ce, kuma kowace ɓata tana cikin wuta. Allah Ta'ala ya kare mu. Ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya karɓa mana baki ɗaya da mu da ku da wannan tattaki da muka yi zuwa wannan masallaci mai albarka domin sauraron huɗuba ta wannan rana ta Juma'a mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu da mu da ku baki ɗaya a cikin gidan Aljannatul Firdaus. Allah ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwanku, ya kare mu da mu da ku baki ɗaya daga dukkan sharrika na duniya da lahira. Ya ku bayan Allah, maudu'in huɗuban mu ta yau a wannan rana ta Juma'a mai albarka, 26 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Mayu shekara ta 2022 mailadiya. Huɗuban za ta tattauna ne akan yi wa addinin Musulunci hidima domin ci gaban shi. Ya ku bayan Allah, lallai yi wa addinin Allah hidima ba abu ba ne ba wanda ya takaitu akan wuyan wani mutum shi shi kadai, ko kuma ya takaitu akan waɗansu al'umma daban ban da waɗansu, ko ya takaitu akan wata jam'iyya banda wata jam'iyya a cikin musulmai baki ɗaya. Abin da yake ƙadiyya na addinin Musulunci da yi mashi hidima domin ci gaban shi, har ya zamanto duniya baki ɗayanta ta wayi gari ana bautawa Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai, ya zamanto addinin Musulunci shi ke jagoranci, shi ne kan gaba akan dukkan komai. Wannan aiki ne wanda ya rataya akan dukkanin musulmai baki ɗaya. Wannan kuma shine personality, shine wato cikakken adamtaka na musulmi a duk inda yake. Ya ku bayan Allah, wajibi ne kowannenmu ya yi wa kanshi hisabi, ya tambayi kanshi wai tun da yake ya tashi a cikin musuluncin nan, menene ya gabatarwa da wannan musulunci domin ci gaban shi? Wajibi ne mu yi tunani akan hanyoyi waɗanda za mu bi mu isar da gaskiya zuwa ga dukkanin talikai baki ɗaya, mu tabbatar da cewa gaskiyan nan ta isa zuwa gare su, kuma an yi aiki da ita domin mutane su wayi gari salihan bayi. Wajibi ne ga mumini ya zamanto yana jiwa kansa tsoro kada ya tauye wani haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki, ko ya tauye wani abu na addinin Allah, ko ya yi ƙwange ko.
Ko kuma ya ƙi cika shi gwargwadon iko, gwargwadon yadda Allah ya umarce shi da shi. Wajibi ne ga kowane mumini ya riƙa jin raɗaɗi a zuciyar shi, ya riƙa jin zafi lokacin da ya ga wani fasadi da wani bala'i ya ɓullo a bayan ƙasa. Wajibi ne mumini ya riƙa jin damuwa lokacin da ya ga cewa masu taimakon gaskiya sun yi ƙaranci a bayan ƙasa. Tunanin mumini bai takaituwa akan karan kanshi shi shi kaɗai, ko kuma ya za a ya kirawo wanda yake maƙwabcinsa ne ko abokin shi domin ya ga ya ainihin gyara mashi halayen shi. Tunanin shi yana faɗaɗa ne ya ga cewa yaya za a yi addinin Musulunci ya yaɗu a bayan ƙwallon ƙasan nan baki ɗaya, ya zamanto mutane suna shiga addinin Allah ƙungiya-ƙungiya. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa da wannan ne Allah ya ɗaukaka daraja ta musulmai waɗanda suke al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Hakika ku ne mafificiyar al'umma wadda aka fitarwa mutane, waɗanda suke yin umarni da kyakkyawan aiki kuma suke hani ga mummuna, kuma suke yin imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ku masu bautar Allah ɗaya, mu sani cewa aiki da yin hidima don ci gaban addinin Musulunci ba abu ba ne ba wanda ya zamanto mustahabbi, ba abu ba ne ba wanda ya zamanto fardu kifaya, wanda idan wani ya miƙe da shi kai shi kenan sai ka kame hannayenka ka koma ka zauna ka ce ai wane yana yi. Al'amari ne wanda ya rataya akan dukkanin kowa. Wannan ma'anan ta tabbata a cikin zukatan salafus salih, a cikin zukatan magabata, tun daga annabawa har zuwa sahabbansu baki ɗaya. Don haka za mu ga cewa wato farkon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara umarni da shi a cikin Alƙur'ani shine: "Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir." Ya kai wannan wanda kake lulluɓe, miƙe ka tashi ka yi wa mutane gargaɗi, ka girmama Ubangijinka, sannan kuma dukkanin wani abu na shirka ka nisance shi. Wannan ma'anan bata taƙaitu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shi kaɗai ba. A'a, wannan ma'ana ta game dukkanin wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine tafarki na Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ainihin hanyar da yake bi, domin Allah ya ce: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ka faɗi masu cewa wannan shine tafarki na wanda nake kira zuwa ga Allah da shi, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, akan basira ta ilimi da wayewa da kuma hikima, ni da waɗanda suka biyo ni, suka bi bayana, suka bi tafarki na baki ɗaya. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tsarki ya tabbata ga Allah, ni ban kasance daga cikin masu shirka da shi ba. Yanzu a ce mumini musulmi a wannan zamani namu ya kasa a ce ya buɗe baki ya yi magana da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, walau ko da aya ɗaya ce. A ce mumini musulmi a wannan zamani namu ya kasa isar da saƙo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai har yana jin kunya ko kuma yana jin tsoro. Wannan waɗanne irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Abdullahi bin Amr, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa: "Balligu anni walau aya." Ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce. Ba wai da ka isar da wannan aya ɗaya ba shikenan sai ka koma ka kame, ba za ka ƙara ba. Ana so a yau idan ka isar, gobe ma ka maimaita, jibi ma ka maimaita, walau kuma ko da mutum ɗaya ne kake kiran shi zuwa ga wannan aya ɗin, domin Allah ya ce: "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ka tunatar, domin tunatarwa tana yi wa muminai amfani. Ya ku masoya Allah, mu sani cewa aiki don ci gaban addini aiki ne wanda yake mafi girman daraja daga cikin ayyuka na addinin Musulunci. Idan kana so ka san matsayinka, sai ka duba ka ga a ina Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye ka. Shin kana yi wa addini hidima ko ba ka yi wa addini hidima? In ya zan baka yi ma addinin Allah hidima, to lallai akwai abin ban tsoro tattare da kai. Ya kamata ka yi gaggawa ka canza, Ka koma zuwa ga yi wa addinin Allah hidima domin ɗaukaka shi. Allah yana cewa: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Wane ne ya fi kyakkyawan zance fiye da wanda ya yi kira zuwa ga Allah, ya yi aiki na ƙwarai, ya kuma ce lallai ni ina cikin musulmai? Wannan shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so, kamar yadda Hassan al-Basari ya faɗa akan tafsirin shi a wajen wannan aya, ya ce wannan shine masoyin Allah, wannan shine waliyin Allah, wannan shine keɓantacce na Allah, wannan shine zaɓaɓɓen Allah, wannan shine wanda Allah ya fi so a cikin bayinsa a bayan ƙasa, kuma wannan shine wanda idan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah yake karɓan addu'ansa. Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mashi yadda, lokacin da ya aike shi zuwa Khaibar, ya ce: ina rantsuwa da Allah, ka sani cewa a shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, wannan ya fi maka alkhairi fiye da a tara maka duniya, ya fi maka alkhairi fiye da a baka manya-manyan jajayen raƙuma. Wato a na wannan zamani sai mu ce ya fi maka alkhairi fiye da a tara maka manya-manyan motoci. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi shi ma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai Allah yana girmamawa kuma yana ɗaukaka daraja, yana tsarkake wannan mutumin wanda ya ji hadisi, ya ji zance na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fahimci wannan zance, ya kiyaye shi, sannan kuma ya isar da shi zuwa ga 'yan uwansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa wani wanda ya ɗauki fiƙihu, wanda ya ɗauki wani darasi, yakan je ya kai shi zuwa ga wanda zai fi shi fahimtar wannan darasi. Babu uzuri ga ainihin musulmi a duk inda yake, matuƙar yana da dama da zai ainihin yi wa addinin shi hidima, amma kuma a ce ya koma ya kame hannayensa ya zauna wuri guda. Ya ku bayan Allah, ya ku masoya Allah da manzan shi, aiki domin ci gaban addinin Musulunci aiki ne wanda ake yi iya tsawon rayuwa, ba aiki ba ne ba wanda ya taƙaitu a wani lokaci zuwa wani lokaci ko wani wuri zuwa wani wuri. A'a, aiki ne wanda yake shine rayuwanka gabaki ɗaya. Dubi Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, dubi yadda yake siffanta yadda yake kiran mutanen shi zuwa ga Allah. Ya ce: rabbi inni da autu qaumi lailan wa nahara. Ya Ubangiji, hakika na kira mutane na da dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma kiran da nake masu bai ƙara masu komai ba sai dai nisanta na. Sannan wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum, duk lokacin da nake kiran su domin ka gafarta masu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su riƙa sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu suna toshewa domin kada su saurare ni ko kar su ji zance na. Wa asarru wastakbaru istikbara, sannan kuma su sanya tufafinsu suna kare ainihin kunnuwansu, sannan suka dage suka toge a cikin kafirci, suka yi ainihin girman kai, girman kai mai girma. Ya ce lallai ne na kira mutane na jiharan, wato a bayyane, sannan kuma na yi kiransu a ainihin asirce lokaci-lokaci. Me ya rage a cikin rayuwa ta Annabi Nuh alaihi salatu wassalam? Dare da yini, wato sannan kuma a bayyane da ɓoye, duka ya kira mutanen shi zuwa ga Allah. Ya yi amfani da wannan dama ne domin ya kira mutane ya shiryatar da su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi wannan ne fa tsawon rayuwan shi, shekara 1050 aikinsa kenan guda ɗaya. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, mu yi dubi zuwa ga rayuwan shi mu gani, har lokacin da yake kwance akan gadon shi wanda ya mutu akan shi, a wannan lokaci 'ya'yan shi sun zo sun zagaye shi, amma bai gushe ba yana kiransu zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut? Shin kun kasance kuna nan kuna kallo lokacin da mutuwa ta zuwa Annabi Yaqub? Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da ya ce wa ɗiyan shi, wa za ku bauta mawa bayana? Qalu na'budu ilahak, zan bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba'ik, da ubangijin iyayenka, Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Ishaqa da Isma'il. Suka ce ilahan wahidan, Allah guda ɗaya tilo, wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Daga nan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya sallama, ya mutu ya bar duniya. Akan gadon shi na mutuwa bai bar da'awa zuwa ga Allah ba. Mai dubi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da shi ma yake kwance akan gadon shi na mutuwa, wanda Ali bin Abi Talib ya ruwaito mana hadisi yake cewa, wato ƙarshen zance na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana cewa: "As-salatu as-sala, ku kiyaye sallah, ku yi riko da sallah, ittaqullaha fi ma malakat aymanukum, ku ji tsoron Allah akan abin da hannayenku suka mallaka." Ya ku bayan Allah, aiki don ci gaban addinin Allah aiki ne wanda ake yi a ko da yaushe, ko cikin yalwa ko cikin kunci, ko cikin tsanani ko cikin sauƙi. Mu yi dubi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. An sanya shi cikin kurkuku, ga duhu na kurkuku, ga ainihin kewa na iyayen shi da 'yan uwan shi da ya bari, ga kuma ainihin ƙarƙashin zalunci ya kasance a cikin shi. Amma wannan bai sanya shi ya manta da yin da'awa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ce: "Ya sahibai sijin, a arbabun mutafarriquna khair amillahu alwahidul qahhar?" Ya ku abokaina na cikin kurkuku, shin wato allolin nan waɗanda suke daban-daban su ne suka fi alkhairi, ko kuwa Allah Maɗaukakin sarki mai girma mai ƙarfi da ɗaukaka shi shi kaɗai shi ne wanda ya fi alkhairi? Ya ce: "Mata abuduna min dunihi illa asma." Abubuwan da kuke bauta mawa koma bayan Allah sunaye ne kawai waɗanda kuka ƙirƙiro da ku da iyayenku, wanda Allah bai saukar da wani dalili a kansu ba wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya yi umarni kar a bauta wa kowa sai shi shi kaɗai. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye, walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su sani ba. Aiki domin ci gaban addinin Musulunci, yi ma addini hidima, bai takaituwa zuwa ga wata wato ƙungiya ko wata al'umma daban. Wannan aiki yana wato fantsama ne ya shiga zuwa ga kowane mumini. Mu dubi mu gani zuwa ga wannan alƙaryan wadda Allah Maɗaukakin sarki ya aika mata annabawa har guda uku, ɗaya bayan ɗaya suna shiga suna kira zuwa gare shi, amma suka ƙaryata wato annabawansu. Sai ga wani mutumi bai yarda da cewa wannan aiki ya taƙaitu zuwa ga annabawan ne kaɗai ba, ya yi imani da cewa shi ma aikin nan aikinsa ne. Don haka ya kutsa kai ya shiga cikin wannan alƙarya yana kiransu zuwa ga Allah. Shine inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a." Wani mutumi ya zo daga can wato ƙarshen Madina, ƙarshen gari, ya zo yana tafiya. Ƙala ya qaumi tabi'ul mursalin, ya riƙa kiran mutanen shi yana cewa ku bi waɗannan manzanni da suka zo maku, hakika abin da suka zo maku da shi gaskiya ne. Mu dubi Abu Huraira radiyallahu ta'ala an, bai kame hannayensa ba, ya ce da'awa ko kuma ci gaban addinin Musulunci yana hannun annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Aikin da ya kasance yana yi dare da rana shine ƙoƙarin haddace hadisai na manzan Allah domin ya isar da shi zuwa ga bayan Allah. Don haka aka ruwaito sama da hadisai 5,000 daga wato Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, wanda waɗannan hadisai suka amfanar da al'umma baki ɗayansu. Mu dubi Dimam bin Thalaba, wanda ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzan Allah ya ce ya koya mashi arkanul Islam, ya koya mashi rukunai na addinin Musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mashi, ya sanar da shi su, sannan ya juya baya yana tafiya zai koma zuwa ga mutanen shi, ya ce: "Wallahi la azidu ala hadha wala anqus, ba zan ƙara komai daga wannan ba kuma ba zan rage ba." Amma bai tsaya cewa wannan aiki tun da yanzu ya musulunta ya taƙaitu zuwa ga annabawa kaɗai ba, yana komawa zuwa ga mutanen shi sai ya dinga shiga gida-gida yana ce musu: "Bi sallata wal Uzza, tir da wannan alloli da kuka zo kuna bauta mawa, tir da waɗannan Lata da Uzza ɗin." Bai gushe ba yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, face sai da mutane suka shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito hadisi yake cewa wallahi bai yi yammaci ba shi Dimam bin Thalaba A ran da ya je wajen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga mutanen shi, bai yi yammaci ba face babu wani namiji ko wata mace a cikin al'ummar shi face sun yi yammaci suna musulmai. Ashe kaga aiki ne wanda bai takaituwa zuwa ga waɗansu al'umma a bar waɗansu daban. Idan muka yi dubi a baya-bayan nan, za mu ga irin manya-manyan ayyuka da manya-manyan malamai suka yi domin ci gaban addinin Musulunci. Mu dubi Albani, Nasiruddin Albani, wanda ya yi abin nan hidima rayuwan shi gaba ɗaya don ci gaban addinin Musulunci, ya jaddada, ya sabunta ilimi na ɓangaren hadisi, ya yaye manya-manyan ɗalibai a bayan ƙasa. Mu duba mu gani a cikin ƙasanmu a arewacin Najeriya, mu dubi Sheikh Muhammad Awwal Albani na Zaria, wanda ya yi hidima shi ma domin ci gaban addinin Musulunci, har ya sawa wa mutane manya-manyan makarantu waɗanda suke yaye musulmai masu ainihin kishin addininsu. Mu dubi Sheikh Jafar, mu dubi Sheikh Ahmad Bamba, dukkaninsu Allah Ta'ala ya rahamce su. Ayyukan da suka yi, sun yi aiki mai girma. Kai kuma a yanzu kar ka ɗauka cewa aikin da za ka yi ai ba zai taɓa kaiwa zuwa nasu ba, ba zai taɓa kasancewa kamar nasu ba. A'a, yi ƙoƙari ka bayar da wannan hidima taka gwargwadon ikonka, gwargwadon halinka, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, abu ne na baƙin ciki, abu ne na damuwa a duk lokacin da ka waiwaya ka kalli al'umman musulmai, musamman a arewacin Najeriya, lokacin da kake ganin mutane kowa ya kame hannun shi, yana ganin cewa yi wa addinin Allah hidima ba aikin shi ba ne. Wani ma ba ma ya tunani akan wannan. Kowa ya kame hannun shi, baya tunani akan 'yan uwan shi musulmai, ya za a yi su samu rayuwa yardadda, ya za a yi su samu 'yanci su yi rayuwa bisa ga tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki. Yayin da muka zanto mun gafala, mun rafkana, mun jahilci halin da duniya take ciki a yanzu, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mana waɗanda suke kafirai kuma sai su zo su danne mu. Shikenan mu rasa yadda za mu yi, su zanto sun zagaye mu ta kowane ɓangare. Mu duba mu ga ainihin irin yaƙin da muke ƙarƙashin shi a yanzu, mu musamman arewacin Najeriya. Yaƙi ne wanda yake daga cikin mafi munin yaƙi da ake yi a bayan ƙasa. Yaƙi ne wanda yake ake kiran shi da suna yaƙin sunkuru, wanda ana yaƙar ka, wato kai ba ma ka san wane ne yake yaƙar ka ba. Mu yi dubi mu gani, an bi hanyoyi daban-daban domin a ga an cimma manufa, wanda mafi girman wannan manufa ta yaƙin mu da ake yi a wannan zamani namu shine a ga cewa musulmi ya wayi gari abinda kawai yake kira nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Mu duba mu gani, mun fara shiga irin wannan yanayi wanda abin da ake so a kai mutane zuwa gare shi ƙarshe, mutum ya zamanto yana gujewa mahaifin shi, yana gujewa matar shi, yana gudun 'ya'yan shi, yana gudun dukkanin waɗanda suke kewaye da shi, ka yana ma gudun mutane a bayan ƙasa saboda kawai ya tsira da ran shi. Hakika wannan al'amari ne mai ban tsoro, al'amari ne mai ban takaici. An bi hanyoyi daban-daban domin a tabbatar da wannan a ainihin wato ƙasashenmu na musulmai, musamman a arewacin Najeriya. Daga cikin waɗannan hanyoyi da aka bi, ana ƙoƙarin a ga an tabbatar da cewa an rusa dukkanin wani salo da nau'i na tattalin arziki wanda yake a arewacin Najeriya ta hanyar satan wato dabbobi da ake kiwo da kuma kange mutane daga tafarki na noma, wanda mun sani cewa waɗannan suna daga cikin mafi girman tattalin arziki a waɗannan ƙasashe namu. In muka yi dubi, za mu ga ana ƙoƙarin a ga an rusa dukkanin wani salo na siyasa wanda yake ana son wato al'umman musu wayi gari ya zamanto babu ma wani shugaba wanda yake da kalma ɗaya, in ya faɗa za a girmama wannan kalma, za kuma a yi aiki da ita. Wannan abu ne mai ban tsoro. 'Yan jarida, ku ji tsoron Allah, domin da ku ne ake amfani wajen ƙirƙiro rikici, da ku ne ake amfani wajen ƙirƙiro tashin-tashina waɗanda sukan kai zuwa ga zubar da jina ne. Ku daina haɗa hotunan malamai da fitsararru a cikin social media.
Yana daga cikin abin da yake sanyawa ka ji damuwa a duk lokacin da ka buɗe Facebook ko ka buɗe Twitter ko wani abu makamancin wannan, kaga an kawo hoton malami wai dan za a bayar da labari, a gefen shi sai a samu wata fitsararriya wadda take tsirara, kuma sai a sanya ainihin hotonta a gefe. Ya kamata a ɗauki mataki akan wannan. Hotonka kana da 'yanci a kan shi, babu wani wanda ya isa ya ɗauki hotonka ya haɗa shi da wani sai da izininka. Amma mu duba mu gani, manya-manyan malamanmu sai a dinga ɗaukan hotunansu, wani lokaci 'yan jarida ke yi, wani lokaci ɗaiɗaikun mutane ne a cikin gari suke yi. Da wannan fa za mu kai matsayar da ba za ka iya bambancewa tsakanin malaman ba da su waɗannan fitsararru. Allah ta'ala ya kare mu. Domin duk lokacin da ka kalle hoto ka ga cewa wannan hoton malaminka ne, kai karan kanka kakan ji wani girmamawa tattare da kai gare shi. To amma sai ka kalli ga hoton shi kuma ga hoton wata arniya tsirara. Wannan bai dace ba. Ya kamata mu yi gaggawa mu ɗauki mataki akan wannan. In ma ya kama a sanya doka wanda duk ya ɗaura hoton wani malami tare da wata fitsararriya a cikin social media, lallai a kama shi a hukunta shi. Shugabanni, 'yan siyasa, malamai, ku ji tsoron Allah, ku yi wa addinin Allah hidima, kada ku taimaki kafirci akan musulunci. An kashe Debora domin ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa sun fito suna taɓaɓatu suna maganganu, amma gashi an kashe 'yar uwanmu musulma da 'ya'yanta har guda huɗu, amma abin ban mamaki kowa ya yi shiru. Mafi girman ma abin da ake faɗa yanzu shine wai suna cewa wannan wato bidiyo da ake yaɗawa na yadda aka kashe ta, wai amma yi bincike akan shi a gashin ma ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Abin ban mamaki, ita Debora an ce a yi bincike a ga ya inganta wannan abin nan, an yi bincike a kan shi. Don me shi wannan za a ce a'a, to shi wannan tun da musulma ce aka kashe, a'a ba laifi, a tsaya sai an yi bincike ma an tabbatar. Da yiwuwan a ce a'a, ai ba ma yanzu ba ne ba, da yiwuwan a ce wasu shekaru ne can baya, da yiwuwan a ce ma kila ma ai claiming cewa ba ma a Najeriya ba ne ba gaba ɗaya. Wannan duk mai faruwa ne duka wannan dai domin a baiwa ainihin kafirai goyon baya, a bar addinin musulunci a baya. Wajibi ne ga kowane musulmi ya yi aiki domin ci gaban addinin Allah. Al'ummar musulmai, al'ummar arewa, mu yi riko da addininmu, mu tsaya mu yi masa hidima. Ana yunƙurin a ga an hargitsa mu, ana yunƙurin a ga an ƙirƙiro mana abubuwa waɗanda za su tunzura mu har ta kai ga mun tayar da hankali, muna ainihin mun shiga cikin rikici wanda waɗansu kuma za su yi amfani da wannan dama domin su ga sun shigo sun samu riba, sun yi sace-sacen abubuwan da suka ga dama, musamman a wannan lokaci da zaɓe yake fuskantowa, so ake a ga an hargitsa ƙasan. To wajibi ne ga musulmi ya zamanto a farke yake, yana hangen inda aka dosa, kuma yana riko da addinin shi a ko da yaushe. Yana daga cikin hanyoyi da ake bi domin a ga an cimma manufa ta wannan yaƙi da ake mana, wanda yake yaƙi ne na sunkuru, a ga cewa duk wani wato tushe na zamantakewa a ga cewa an rusa shi ta hanyar tabbatar da wato bibiya ko kuma kwaikwayon makaho. A ce kai da kake musulmi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa haske na musulunci, a ce kuma ka bar wannan haske naka ka koma kana bin kafiri. Akwai abin ban mamaki ga wanda yake mai gani, yana gani da idanunsa ƙuru-ƙuru, sai a ce kuma ya samu wani wanda yake makaho ne, sai ya riƙe rigan shi, a ce ya yarda da wannan makaho ya mai jagoranci, shi kuma sai ya kulle idanun shi. Wannan ai ba ƙaramin ganganci ba ne ba. Allah ta'ala ya kare mu. Yana daga cikin hanyoyin da ake bi domin a ga an ɗaiɗaita al'umman musulmai, aka ƙirƙiro wannan sace-sace da ake yi na mutane, a kuma buga masu wata irin wato fidiya, a buga masu wani irin haraji a ce wanda sai sun biya shi. Mafi ban tsoro wanda muke a cikin shi shine, jama'a, wannan abubuwa da suke faruwa mu ba ma mu san suna faruwa ba, musulmi ma bai san ma suna faruwa ba. Wannan salo ne na yaƙi da ake kira covert and overt operation.
Salo ne na yaƙi wanda kai ana yaƙarka. Abu na farko, baka san wanda yake yaƙarka ba. Abu na biyu, kai ana yaƙarka kuma baka yadda ana yaƙinka ba ne, ba ma ka san ma ana yi ba. Wajibi ne sai mun farka daga baccin da muke yi. Dole ne ƙarfin da muke da shi, wanda muka kwantar da shi, muka ɓoye shi, muka bar shi ba ma amfani da shi, to wajibi ne mu fiddo da shi zuwa ga fili, mu yi riko da addinin Allah, mu tarbiyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ta addinin Musulunci, mu ainihin kira mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da hikima, da kuma mu samu damuwa akan 'yan uwanmu musulmai a duk inda suke, zamanto mun damu da halin da suke a ciki, mu yi wa addinin Allah hidima da dukkan ƙarfinmu, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana, mu ƙasƙantar da kanmu zuwa gare shi. Lallai Allah shine mai taimakon musulmai. Allah Ta'ala ya yi mana muwafaka. Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu gidan Aljanna Firdaus. Allahumma zayyin qulubana wa yassir hisabana wa amin khawfana warfa darajatina wa taqabbal salatina waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.